A ƙarshe, bayan da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni da a saki matasa 'yan zanga-zanga, yaran da lamarin su ya janyo cece kuce a ƙasar nan baki ɗaya, musamman a kafafen sadarwa na zamani. Attorney General ya umarci lauyansa da ya janye ƙarar da aka shigar na tuhumar waɗannan yara da yin zanga-zangar cin amana ko yunkurin kifar da gwamnati. Wanda a halin da ake ciki tuni an fice da su daga birnin tarayya Abuja, an nufaci jihohinsu da su. Aminiya ta saka wani takaitaccen bidiyo wanda ya nuna yadda waɗannan matasa ke murna tare daga hannaye game da yin godiya yayin da suke ficewa cikin motoci.
Muna godiya sosai.
Sit down. I don't know how many spaces is left. Please sit down. Sit. Sit, please. Can you sit?
Allah ƙara arziki. Allah saka da alkhairi.
Bayan haka, wasu rahotanni na cewa Sufeto Janar na 'yan sanda na ƙasa ya ce za su fara gudanar da bincike game da cin zarafin waɗannan yara da aka yi. Sai dai a gefe guda, mutane da dama na ganin waɗannan maganganu na Sufeto Janar a matsayin ihu bayan hari ko ma maganganu ne da aka yi da manufofi na siyasa. Yayin da wasu ke ganin cewa matsin lambar sanatoci ko matsin lambar wasu ƙungiyoyi ne suka sa aka saki waɗannan yara. Muhammad Sabo Bakin Zau yana ganin ba haka ba ne ba. Kawai matsin lambar matasa ne yasa aka sake su sakamakon rubuce-rubuce da aka yi ta yi da bidiyoyi da saƙonni waɗanda ba za su yi wa shugaban ƙasa daɗi ba, domin ko yana so ya zarce, zai ji tsoron kada waɗannan matasa su haɗe kai lokacin zaɓe su kifar da shi. Na ce wannan kwa shine abin da zai faru insha Allahu ta'ala a lokacin zaɓe. DCL sashen Hausa sun sanya hirar da suka yi da lauya Hamza Dantani, wanda shine ya wakilci kare waɗannan yara, ya ba da labari filla-filla na yadda aka saki waɗannan yara. Bayan shi sun zanta da Muhammad Sabo Bakin Zawo, inda ya faɗi dalilan da suka sa aka saki waɗannan matasa ba dalilai ne irin dalilan da gwamnati take faɗi ko ake zato ba. Domin samun irin waɗannan bidiyoyi da irin waɗannan shirye-shirye masu muhimmanci waɗanda suka shafi lamarin ƙasarmu Najeriya na gwamnati da ma al'amuran yau da kullum, ku garzaya manhajar YouTube ku yi subscribing a tashar DCL Hausa. Ina kwaɗaita da ku da ku yi subscribing, ku yi like, ku riƙa bibiyar su saboda alkhairan da suke yaɗawa, musamman akan abin da ya shafi lamarin gwamnati da al'amuran yau da kullum na 'yan Najeriya.
Shugaban ƙasa ya ba da umarni ma Attorney General ɗin shi ya shiga ya yi discontinue wannan charges against su wayanda ake tuhuma. Yau mun shiga kotu kuma ya sanar da discontinue na wannan criminal charges against them.
Ma'ana zarge-zargen yunkurin kifar da gwamnati da cin amanar ƙasa an janye, an daina wannan shari'a.
An daina, kuma duk an sallame su, an ce kowa ya tafi. Sunana Barista Hamza Nuhu Dantani, lawyer mai kare su wanda ake tuhuma da zargin zanga-zanga.
To menene sabon labari dangane da waɗannan yara da ake zargi da shiga zanga-zanga?
To sabon labari shi ne muna godiya da Allah da kuma jama'a waɗanda suka shigo addu'o'i da kuma nuna damuwansu game da garkame waɗannan yara. Alhamdulillah, shugaban ƙasa ya ba da umarni ma Attorney General ɗin shi ya shiga ya yi discontinue wannan charges against su waɗanda ake tuhuma. Yau mun shiga kotu kuma ya sanar da discontinue na wannan criminal charges against them.
Ma'ana zarge-zargen yunkurin kifar da gwamnati da cin amanar ƙasa an janye, an daina wannan shari'a.
An daina, kuma duk an sallame su, an ce kowa ya tafi. Wanda gashi nan dai muna hanya da shugaban ƙasa ya ba da umarni a zo da su fadar shugaban ƙasa, akwai da za a yi musu da kuma abubuwa da za a yi musu insha Allah.
To an ce kamar mataimakin shugaban Najeriya ne zai sada su waɗannan yara da iyayensu, an tsara wurin da za a hallara a miƙa su?
An tsara tare da kuma shi shugaban kwamiti na humanitarian minista da shi da ƙaramin minista, state minister, duk sun hallari zaman kotu. Da abun ma ya bani mamaki, shi minista da ƙaramin minista ya da babban minista da ƙaramin ministan duk suna halartar kotu, da ni abun ma ya bani mamaki saboda yanayin yadda suka nuna damuwansu da kuma rashin jin daɗin yadda aka garkame yara. Muna tare da su, su ne suka jagoranci zaman kotu kuma suka ƙara jagorantar ɗaukan yaran har zuwa inda za a kawo yaran.
To wata wato muryoyin yaran da DCL ta riga ta samu kuma ta wallafa a shafukanta na sada zumunta suna cewa sun tagayyara, sun wato an azabtar da su, an gana musu azaba suke zargi a yayin da aka riƙe su. Kamar duk da an sake su yanzu, ku lauyoyinsu za ku nemo musu kadin su ko dai tunda gwamnati ita ma ta nuna da taku Kowa kawai zai tsaye da matsayinsa.
Ya danganci yadda za mu iya zama da su, kuma ya danganci yadda za mu iya ɗaukar mataki. Yanzu dai ba za mu iya ce.
Akwai manya su ma da ake musu wannan zargin, su ma an yafe musu, an janye duk kuke yaran ne kaɗai?
Maka gaba ɗaya dukkan su, kowa da kowa.
Duke nan duk wani wanda ya shiga zanga-zanga tsadar rayuwa da ke hannun gwamnati za a sake shi a
Burge ni ba. Da yana so ya burge, ba sai da ya ji wuta zai ce a sake su ba, bai yi don Allah ba. Kuma ya ci amana. Abin da Arewa ta yi masa bai kamata ya saka wa da Arewa haka ba. Da so yake mu gode masa, da tun farko ma da ba kama su ba, dan ba su suka fara laifi irin wannan ba. Nasu ma shirme ne, ba ma laifin ba ne. Amma aka yi musu hukuncin da ko amroba ko ɗan kidnapper bai samu irinsa ba. Wato sakaci ne da lalacewar 'yan Arewa shi isa ake wannan abu.
To kuna zargin Arewa ta lalace, kamar ina dattijai kenan irin ku?
To ni kafin ansa ni ma bari maka wannan tambaya kamar haka, tambaya guda bakwai. Na farko, wai ina ma Arewan? Na biyu, ina sarakunan Arewa? Na uku, ina dattawan Arewa? Na huɗu, ina 'yan bokon Arewa? Na biyar, ina 'yan siyasar Arewa? Na shida, ina masu kuɗin Arewa? Na bakwai, ina 'yan bokon Arewa? Wai suna ina ne? Sun yi bacci ne ko sun suma ne ko sun mutu? Idan suna da rai, to menene ranar su? In suna da rai, menene amfanin su? Kullum sai yaƙi ya ci mu, sannan karnuka, ƙananan karnuka su tashi suna haushi. Menene amfanin wannan? Tambaya bakwai, ina so an samu ɗaya. Idan akwai ɗaya, to me yasa ba mu ga amfanin su ba, ba mu san ranar su ba, ba mu ji su ba?
Wasu za su ce kamar dattawan Arewa suna nuna dattako ne, kamar dattijan Arewa sun bar doka ta aikin ta ne ba tare da tsoma baki a wato abin da yake gaban kotu ba misali.
Doka ba ta kan Nnamdi Kanu, doka ba ta kan Sunday Igboho ne ko wane ne, doka ba ta kan wayannan mutanen Aiko. Ita dokar ba ta aiki sai akan yara almajirai yan kusi kusi da ba san iya ba, ba san ba ba abin da za su ci mai yafi ƙarfin su, sai a nan ne doka take aiki. Kuma wannan abun ma da ya taso na wannan yaran, wallahi idan ban da wannan yaran da suka taso da guguwa da shi kansa wannan shugaban ƙasar da bai wannan ai maza a canja din ba. A dawo a baiwa yara matasa dama. Wannan dattijawan sun ce ba za su iya ba, da kansu sun ce sun kasa. Shin wai abin nan dole ne? Menene amfanin matasan? Ku dan uban ku matasan da me ba za ku tashi ku ba? Ku zo ku karɓi kayan.
Yankin arewacin Najeriya na ci gaba da fuskantar ƙalubale daban-daban, yayin da shugaban Najeriya ya umarci da a sako ƙananan yara da aka tsare bisa zarginsu da shiga zanga-zangar tsadar rayuwa da ta ƙazance a watan Agustan da ya gabata. A gefe guda, dattijan wannan yanki na ci gaba da nuna cewa akwai hanyoyi ko kuma akwai wurare daban-daban da ke buƙatar gyara. To a baba, barka da shigowa ita wannan tattaunawa.
Barka dai, Zahraddeen.
To bari mu fara da cikakkiyar gabatarwa domin jama'a su ƙara fahimtar da muke tattare da shi.
Muhammad Rabiu Sabo Bakin Zuwo.
Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya umarci da a sako su waɗannan yara da aka nuna a wani bidiyo haka da ke nuna su cikin yanayi mai tada hankali haka. Kamar ya kuka ji da wannan ko a matsayin ku na dattijai?
To, idan masu waɗansu ba su ji ba, ni na ji. Na farko dai ni bai burge ni ba. Da yana so ya burge, ba sai da ya ji wuta zai ce a sake su ba, bai yi don Allah ba. Kuma ya ci amana. Abin da Arewa ta yi masa bai kamata ya saka wa da Arewa haka ba. Da so yake mu gode masa, da tun farko ma da ba kama su ba, dan ba su suka fara laifi irin wannan ba. Nasu ma shirme ne, ba ma laifin ba ne. Amma aka yi musu hukuncin da ko amroba ko ɗan kidnapper bai samu irinsa ba. Saboda haka ni ba a burge ni ba wallahi. Ba haka ya kamata ya.
Lauyan 'yan sanda ko kuma lauyan gwamnati tun a wurin kotu yana cewa kamar ita doka idan har mutum ya kai shekarun da zai iya aikata laifi, bai kamata ma mutane su goyi bayan shi ba, a sanya wani ra'ayi haka a ciki, da an bar doka ta aikinta, yara sun yi laifi a hukunta su.
To ai Zahraddeen, wanda duk zancen banza, tatsuniya ma bai wuce wannan ba. Wato sakaci ne da lalacewar 'yan Arewa shi isa ake wannan abu. Shi wannan lauyan ka duba waye, shi ma mai shari'a ka duba waye.
In ban da zalunci da ma rashin sanin me ma aikin lauya, da bai kamata yi wannan magana ba. Saboda haka ni da lauyan da shi wannan wakilin 'yan sanda ne ko wane ne, ni ba wanda ya burge ni, kawai na ɗauko su kawai azzalumai ne, kawai sun samu gangara ne, arewa ta lalace, kowa ma sai ya shigo.
To kuna zargin arewa ta lalace, kamar ina dattijai kenan irin ku?
To ni kafin ansa ni ma bari maka wannan tambaya kamar haka, tambaya guda bakwai. Na farko, wai ina ma arewan? Na biyu, ina sarakunan arewa? Na uku, ina dattawan arewa? Na huɗu, ina 'yan bokon arewa? Na biyar, ina 'yan siyasar arewa? Na shida, ina masu kuɗin arewa? Na bakwai, ina 'yan bokon arewa? Wai suna ina ne? Sun yi bacci ne ko sun suma ne ko sun mutu? Idan suna da rai, to menene ranar su? In suna da rai, menene amfanin su? Kullum sai yaƙi ya ci mu, sannan karnuka, ƙananan karnuka su tashi suna haushi. Menene amfanin wannan? Tambaya bakwai, ina so an samu ɗaya. Idan akwai ɗaya, to me yasa ba mu ga amfanin su ba, ba mu san ranar su ba, ba mu ji su ba?
Tasirin rashin aikin su kamar da kuke zargi, me haddasa ne?
Wallahi akwai rashin kishi, akwai rashin imani, wannan bai wuce wannan ba. Akwai kuma munafunci, akwai kuma cin amana da son kai na su manyanmu. Ai sauran manyan ɓangaren Yarabawa da sauran ɓangaren Ibo ai ba haka suke ba. Namu ne ya lalace. Bari in baka ƙaramin misali, Zahraddeen. Tun lokacin da aka kama wani yaro Inusa Yalo, yaron nan an bayi irin zaluncin da ba a yi mar ba. Malamanmu, yan bokonmu, sarakunanmu, yan siyasar mu, dukkan wanda suke kiran kansu manyan arewa, masu kuɗin mu, yaran nan haka aka ƙyale shi, aka zo har Kano aka kama shi, aka ce ya saci yarinya, bayan ita ta biyo shi har Kano, ba kuma zina suka yi ba, aure aka ɗaura saboda halin sa na kirki. Haka yaron nan ana ji ana kallo aka ɗaure shi a ƙarƙashin jagorancin ɗan arewa, shugaban arewa, shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, ministan tsaro shi kansa a lokacin Janar a Magashi ne. Amma aka zo da sarakunanmu da tarkacenmu da duk kowa, muka to muka zama taron tsiya, aka kasa yin komai. Wannan yaro haka ya zo ya tafi, sai da ya gama shekarun ya fito, ba wani wanda ya tsaya ya hoɓasa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Abu na biyu, Zaharaddin, bayan magana Inusa Yalo, aka zo aka sake kama yara 'yan ƙanana, aka kai su aka dinga kirsa, aka kai su ana mayar da su kiristoci a Enugu ne da ina ne da sauransu can. Nan ma aka zo inyamurai ne suke iban su tafi da su. 'Yan arewa suka kasa komai, aka ana surutun banza. Malamanmu ba su komai ba, sarakunanmu ba su komai ba, 'yan siyasarmu ba su komai ba, 'yan boko mu ba su komai ba. In arewa ce, me za a yi da wannan arewa? Saboda haka wayannan mutane, Zaharaddin, babu abin da suka zo suka yi illa cin amana. Bayan wannan magana wayannan yara, aka sake zuwa wai sarki guda a Kano shine mai cewa wai ai ƴaƴanmu da aka zo saboda sun tafi makaranta an tare su a firamare an kame su, sun tafi makarantar islamiyya an tare su an kame su. Amma wai sarki guda a Kano yake cewa wai ai laifin iyayensu ne, ya kamata ma a hukunta iyayensu. Yaran nan wa'yansu har yanzu suna can abai da su kiristoci, ba a dawo da su ba. Wai kuma sarki ne a Kano mai irin wannan magana, kuma ɗan arewa, kuma musulmi. Dan Allah dan annabi, wace irin arewa ce wannan? Dan Allah dan annabi, mai na irin lalacewa ne irin wannan? Abu na uku, yaran mu yan kasuwa an kona su, an kona tirelolinsu, an kashe su, an ƙwace abubuwan hawan su, an rasa wanda zai magana. Wai kuma na da shugabanni a arewa. Abu na biyar, wannan arewan da ake magana fa, yaranmu ne ga sunan a zube, ba su yi laifin komai ba, kaya za su ɗauka daga nan har ila yau su tafi, a maka musu bala'in haraji wanda ba za su iya biya wa. Inna lillahi, mu dai Allah ya saka mana, in kuma za su shiryu Allah ya shirye su. A sakamakon haka ne kaji nake cewa a dawo a baiwa yara matasa dama. Wannan dattijawan sun ce ba za su iya ba, da kansu sun ce sun kasa. Shin wai abin nan dole ne? Menene amfanin matasan ku? Dan uban ku matasan, da me ba za ku tashi ku ba, ku zo ku karɓi kayan ku? Da su da kansu waɗannan dattijawan namu sun ce sun gaza, sun gaza. To saboda haka tunda mutum ya iya baki ƙoƙarin sa ya kasa, ku kuna ganin za ku iya matasa, dan me yasa ku ba za ku taso ku zo ku gwada baiwar da Allah ya ba ku ba?
Wasu za su ce kamar dattawan arewa suna nuna dattaku ne saboda kamar batun Yunusa Yellow da yara da sauransu haka, da ma irin abubuwa kamar dattijan arewa sun bar doka ta aikin ta ne ba tare da tsoma baki a wato abin da yake gaban kotu ba misali.
Doka ba ta kan Nnamdi Kanu, doka ba ta kan Sunday Igboho ne ko wane ne, doka ba ta kan wayannan mutanen IPOB. Ita dokar ba ta aiki sai akan yara almajirai yan kusi kusi da ba san iya ba, ba san ba abin da za su ci mai ƙarfin su, sai a nan ne doka take aiki.
Ina mafita kenan yanzu?
Me fita? A sake lale. Me a sake lale? Don Allah don Annabi, manyan nan namu, mun gode da abin da kuka yi a baya. Tunda yanzu gashi ma alhamdulillahi na ji ɗaya daga shugaban dattawan Najeriya na Arewa musamman yana cewa sun gaza, a yi musu alfarma, a sake ba su wata dama, a yafe musu kurakuran da suka yi, za su gyara. To har mutum da kansa ya ce ya gaza, me ya kamata a yi? Muna da yara, duk irin basirar da ake so muna da samari da Allah ya ba su, duk irin jarumtar da muke ake nema da kowace irin kwarewa da ake nema Allah ya ba wa yaranmu, amma an hana su dama su gwada baiwar da Allah ya ba su. Wai shin abin nan ko gado ma ba ana raba shi ba ne ne? Dan Allah da Annabi da tawan nan, tunda ku kuna da guntun kashi, to don girman Allah ku bar yara masu sauƙin zunubi su taso su ceci kansu, su ceci sauran al'umma na baya, ku din ma su cece ku, ku je duk abin da Allah ya ba ku, ku zauna ku ci da 'ya'yan ku, ku huta, Allah ya ƙara arziki. Amma dai matsayin da ake ciki a yau ya kai don Allah da Annabi kuma yara matasa ku tashi, kar ku dogara da waɗannan mutane, babu abin da za su yi muku. Na lissafa muku abubuwa ɗaya ba su yi mana maganin sa. Kuma wannan abun ma da ya taso na wannan yaran, wallahi idan ban da wannan yaran da suka taso da guguwa da shi kansa wannan shugaban ƙasar tafe wannan ai maza a canja ɗin ba. Saboda haka dama yara lokaci yayi, menene amfanin aihuwa? Tunda kun haife su, kun tarbiyyantar da su, kun zo abin da ba za ku iya ba, sarki goma zani goma, ku koma gefe ku ɗauko su, ku ɗora su, ku ba su dama ci gaba su gwada bayar da Allah ya ba su. Wannan shine mafita kawai. Amma zancen a bika yau, a bika gobe, a bika jibi, a bika gata, wannan magana banza ce. Da in ma an bi kan ana jin daɗi, in an bi kan ma akwai nasara, sai a ce ai ta banka, ai ta banka, ai ta banka. To amma yanzu matasa an ki, an ki, an ki, ku zo ku karɓi kayan ku.
To amma Alhaji, ya batun kamar ƙungiyoyin Arewa irin su League of Northern Democrats, sabuwar ƙungiyar nan da ta fito, da kuma Northern Elders Forum da kuma Arewa Consultative Forum, ƙungiyoyi masu ƙarfi daga arewacin Najeriya da suke ƙoƙarin samar da maslaha.
To ai ta league ɗin da kake faɗa, ni ne na biyu daga Dr. Arnold Seni, ni ya kirawo ko Shekarau da yake shugabanta yake janta, ni na je gidansa na kira shi, nace zo ka zo ka karɓa ga wani abu kuma ku zo ku gada. Sauran wannan ƙungiyoyin da suke yi, ba za mu ci ba su da kyau ba, ba za mu ce ba su iya ba, ba za mu ce ba su da ƙarfi ba, a'a, su ma suna da irin nasu. To amma inda gizo yake sakar, akwai masu guntun kashi da yawa a cikinsu. Ni a nawa ra'ayin, a nawa tunanin, abin da nake gani ya dace a samu wani abu sabo, shugabanni sabo, jama'iyya sabuwa, matasa su zo su gwada wani abu sabo wanda a lokacin baya babu irinsa, su zo su tafiyar da wani abu sabo wanda in Allah ya so ya yarda da ilimin na yanzu da basira irin ta yanzu irin ta matasa ce. Irin mu lokacin mu ya wuce, ba su dama su ma su zo su gwada bayar da Allah ya ba su. Ni nawa tunanin kenan, nawa kiran kenan. Tunda an bi, an bi, an bi, an bi, rami bai bille ba, to menene kuma za a ce dole sai an tafi, an tafi, an tafi a cikin duhu?
Alhaji Muhammad Rabi'u Sabo Bakin Zuwo, ɗaya daga cikin dattijan arewacin Najeriya, DW Hausa na godiya da ka kasance tare da mu.
Ina godiya yawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.